Yayan mijina ya yi wa 'yata 'yar shekara 5 fyaɗe. Story time. Nakan kai yarana gidan yayan mijina su je su yi hutu domin shi ɗin ya buƙaci a dinga kai su. Ya yi wa ɗan uwan shi magana akan a dinga kawo yara hutu domin su saba da sauran 'yan uwansu. Yarinya ta 'yar shekara 5 ita ce 'yata ta fari, sai kuma ƙaninta wanda yake shekara 3.5 yanzu nan. Nakan kai ta gidan yayan mijina idan har sun yi hutun makaranta kamar yadda ya buƙata, sannan shi ma wani lokaci akan kawo yaran shi gidanmu, sai dai su bai fi su yi weekend su koma ba. Amma ita kuwa idan aka yi hutu, idan na kai ta, sai hutu ya ƙare ake yarda a dawo min da ita. Ban taɓa damuwa ba, haka ma mijina bai taɓa damuwa ba, tunda dai an ce ana son kan yaran ya haɗu ne sannan zumunci ya ƙullu a tsakaninsu. Yarinya na na da wayo sosai, sannan tana da surutu sosai, irin yaran nan ne da ko me suka gani sai sun faɗa, kuma ko me aka musu sai sun faɗa. Don haka ma kwaɓanta nake yi wani lokacin idan ta zo tana min surutu. Idan yarinyar nan tana magana, za ku yi tunanin ko 'yar shekara 10 ne saboda yadda take da manyance. Gani ba mai magana ba, mahaifinta ma ba haka yake ba, mun rasa ina ta samo irin nata surutu. Ko wani abun ta je makaranta, irin malamin makaranta ta yi mata ɗin nan, tana zuwa gida za ta faɗa mun. Sai dai ni in kwaɓe ta in ce ta yi shiru. Ko da na kwaɓe ta, an jima can sai ta sake maimaita wannan magana. Ni ina kwaɓan yarinya na, ina hana ta ta dinga faɗan abin da yake faruwa da wasu ko kuma abin da ta gani, ta daina zuwa tana faɗa mun. Ban san hakan ɗin zai mun rana ba, sai lokacin da na san da cewa yayan mijina ya yi wa yarinya na fyaɗe. Sannan fyaɗen nan da ya mata ma ba sau ɗaya ba ne, ya kai sau biyu, wanda ni ban sani ba. Duk tana faɗa min amma duk ban gane ba. Wani hutu da aka je da ita ta dawo. Bayan dawowanta a daren ranar ta fara ce min, "Mommy, Big Daddy yana taɓa min nan, yana taɓa min nan." Tana nuna min gabanta, na ce, "Yi min shiru, wani Big Daddy?" Irin dai na kwaɓe ta, ban kawo komai a raina ba. Still washe gari ma ta sake maimaitawa. Ranar ina shirya ta za ta je makaranta, irin na mata wanka, ina mata tsarki da na saba mata, na ji tana kuka. Kukan nata ya yi yawa. Kuma dama tun da ta dawo haka take kuka idan na zo mata tsarki. Na rasa me ke damunta. Yarinya ba za ta yi kukan wanka ba, amma idan aka zo tsarki sai ta dinga yin kuka. Abun ya dame ni. Ranar da take min ihu irin ya wuce misali ɗin nan, sai na ɗauke ta na kai ta asibiti don mijina baya nan. Na kira shi a waya na ce mishi wance ba ta jin daɗi, za mu je asibiti. Zuwa na asibiti ke da wuya ake sanar min da cewa ai yarinyar nan ga abin da ya faru da ita, an riga da an yi mata fyaɗe. Jin haka hankali na ya tashi, ban bar asibitin ba sai da na kira mijina na sanar mishi ga abin da yake faruwa. Na waye ya mata? Ta ce min Big Daddy ne. Dama yayan mijina Big Daddy suke kiran shi. Duk wasu 'ya'yan ƙannen shi Big Daddy ake, har sauran 'ya'yan yayyin shi mata ma Big Daddy ake ce mishi, da yake Big Daddy ɗin ya riga da ya bi shi, nashi yaran ma haka suke kiran shi. Don haka hankali na ya tashi, hankalin mijina ya tashi. Ni kan dai na ce ban san zancen ba, dole a shigar da hukuma. Daga nan asibiti muka tarkata muka tafi gida. Bayan an gama duba ta, an bata magungunan da ya kamata. Likitan ya yi faɗa sosai kuma ya ce a involving hukuma, amma mijina ya ce wannan maganan gida ne, in suka je gida za a san yadda za a yi. Ko da muka dawo gida, mijina na ga yana sanyi sanyi, yana jin shakkan ya kira, amma kuma abin yana damun shi. Ni kuwa na kira uwar mijinmu na sanar mata. Ba a jima ba sai gasu sun zo gidanmu, aka ɗauki magana a baki. Duk yanda na ga sun damu, ina tunanin ko za a ɗauki mataki a kira hukuma domin a hukunta shi yadda ya kamata. Sai dai daga ƙarshe wai haƙuri ake bani, wai don Allah a yi haƙuri a rufe zancen nan a gida kar ya fita waje. Domin shi wannan yayan mijin nawa babba ne kuma ɗan siyasa ne. Haka aka kira shi, shi ma ya zo, irin dai gashi da farko ya so ya ci musu, amma da aka tambayi yarinya a gaban shi ta sake ce eh, ga abin da Big Daddy yake mata. Sannan ma ai bayan sa mata hannu da ya fara yi, ta ce, "Mommy, na faɗa miki Big Daddy yana taɓa min nan." Bayan wannan ya zo yana cire wando yana sa mata abun shi a jikinta. Tana nunawa irin duk yadda yake yi abin kunya a gaban mahaifiyan shi da sauran 'yan uwan shi, duk yarinya take faɗa. Ya da yarinya mai baki kuma mai magana ga wayo. Kun san yaran yanzu ana haifan su da wayen su ne. Kunya kamar ya buɗe ƙasa in shiga ciki. Daga baya dai ya soma bada haƙuri akan don Allah don Annabi na yafe mishi, na yi haƙuri. Ni dai na ce ba zan haƙura ba sai na shigar da hukuma wannan magana. Mahaifiyan shi kuwa ta ce idan har na shigar da hukuma sai ta sa ɗanta ya sake ni. Mijina ma ya ce min don Allah na yi haƙuri a rufe wannan maganan a gida. Don Allah ku bani shawara, ni dai ina so in shigar da hukuma wannan abun.
Sannan har yanzu iyayena ba su san me ke faruwa ba. Yarinya kuma tana ci gaba da karɓan jinya bayan gwaje-gwaje da aka mata aka gane lafiya lau take. Ban san ko ya yi mata wannan abin don wani tsafi ne irin nasu na 'yan siyasa ko irin nasu na masu kuɗi ba. Don Allah ku bani shawara, kamar yadda na dage in shigar da hukuma ko kuma in haƙura kamar yadda sauran dangin mijina da kuma mijina ma suka bani haƙuri akan don Allah in yi haƙuri a rufe abun a gida tunda maganan gida ne. Ni dai bana tunanin na bar maganan nan saboda abu ne da ba a san ina kuma zai sake faɗawa ba, a san ina abun zai kuma faruwa ba. Amma don Allah ina buƙatar shawara. To jama'a, ku ba mu wannan baiwar Allah shawara akan yarinyarta da yayan mijinta ya yi mata fyaɗe 'yar shekara 5. Shin ta shigar da hukuma ko kuma kar ta shigar da hukuma? Wannan matan ta ce a ɓoye identity.
Kaban zumar ƙauna, zo habibina, kama hannuna, ka kai ni ɗakina, habibina, a'a mai sona,
Tana son sannan bata bayyana Ka tsaya Idan kana da labari ko za ki iya mun magana a DM ɗina na Instagram Instagram
miji guna, uba ga ummina.
A san ke ban yi sake ba, da ke ba za mu rabe ba, ni da ke muna son juna, ba zan ci amana ba, tun da ke ka ban yarda, yaudara ba zan yi shi ba.
Dan Allah ko story Allah ya sa mu dace, kiyaye. Kar ku manta ku yi subscribe channel ɗina, link on my bio, sannan za ku iya akan number amma ba kyauta ba ne,
Mu so juna, mu ƙaunaci juna, sweetie na, sweetie na, sweetie na.
bidiyo. Idan har kuna jin daɗin labaran ban al'ajabi da nake kawo muku. Allah ya sa mu dace.